Ce in kana da aure, ka san 1,000 nan kana da abinci a gida, to sai ka iya kashe 500 a wani guri, 500 ɗin sai ka adana. Kaga nan gurin aure ya ƙara maka ilimi. Auren yana da amfani, amma kawai mu je mu haye mishi abin da ke faruwa yanzu, mu je mu haye mishi ne baka da ƙarfin da zaka riƙe mata, kai da kanka san baka kyauta. Saboda ni da yanzu misali in ga wani ya zo neman ƙanwata bai da ƙarfin da zai riƙe ta, gaskiya ba zan ba da shawara a bashi ba. Ba ni ke ba da ta ba, amma ina da say a cikin wanda za a ba da, to ba zan ba da shawara a bashi.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Binyamin Umar Jibiya, host ɗinku na BNB Voices. A yau na zo da bako na Adam Muhammad Adam, wanda aka fi sani da Alolo. Alolo haifaffen ɗan garin Katsina ne wanda ya karatun shi na primary da secondary a garin Katsina. Daga bisani ya wuce makaranta Ahmadu Bello University Zaria, inda ya karatun shi na jami'a. Daga makaranta Ahmadu Bello University Zaria, Adam Muhammad Adam sai ya koma garin Kano, inda ya fara kasuwancin shi, kasuwancin yadi, inda ya fara daga waybill har dai abin da ya kai yau inda muke, shine CEO kuma founder na Alolo Fabric Caps. Mun zo ne da Alolo, wato Adam Muhammad Adam, don mu tattauna akan aure da ake faɗa ma matasa da ke faɗa ma aure, babu aikin yi, babu sana'a, wanda yanzu abin yana nema ya zama kamar sabon trend a community ɗinmu. Ku bi mu, ku kasance da mu don mu ga yadda hirar za ta kasance insha Allah. Mun gode ƙwarai.
This is BNB Voices.
To, kamar yadda muka riga muka gabatar, baƙon namu na yau, Malam Adam Muhammad Adam, wanda aka fi sani da Alolo, muna maka barka da zuwa, Malam Adam.
Yawwa, sannun ku dai. Salamu alaikum warahmatullahi. Masu kallo, sunana Adam Muhammad Adam, wanda aka fi sani da Alolo. Kamar yadda kuka sani, yadda aka gaya muku, topic ɗin shine samarinmu da muke haye ma aure gadan-gadan, babu aikin yi, babu abu riƙe auren ma dai gaba ɗaya.
Masha Allah. To, kamar yadda dai ka faɗi kuma ni ma na faɗi, shi dai topic ɗin nan, marriage without a stable income, wanda yanzu yana nema ya zama sabon trend na gaba ɗaya ma arewa za a ce ko yaya.
Wallahi tallahi.
To shi ne muka gayyato ka, wanda ku kuna cikin kasuwan nan, kuna ɗan taɓawa yau da kullum, kuna tare da matasa, kuna ganin abin da ke faruwa a sauran garuruwa. Wato me ke faruwa? Matasan mu are becoming lazy, to be very honest.
Wallahi tallahi, ya kaga maganar baba ba har dai ta tabbata.
Yawwa. If we are being honest, matasan mu suna zama lazy.
Wallahi ko we are very lazy gaskiya dai.
Yawwa, to me ya kawo wannan abubuwa?
To ai ya za a ce ma abun ne. Mu dai yanzu nan a Katsina gaskiya asali asali za ga Katsina State ne na 'yan boko. Abin da muka saba da shi kenan, ka je makaranta, ka gama primary, secondary, ka je jami'a, ka yi digiri, ka yi ɗan MSc ka, sai ka dawo ka samu aiki. Yanzu kuma rayuwa ce ta fara canzawa. Da digirin za ga an zauna a majalisa ana ta labari. Kaga ko ya kamata a ce matasa mun gane me ke faruwa yanzu, rayuwa ta canza. Ya kamata a zo in ka gama karatu ba da shi ya kamata ka tsaya ba. Ka samu wata 'yar sana'a ko wani abun nan, ba dole sai da capital ba. Akwai sana'o'i da dama wanda zaka je ka fara babu capital, kamar irin wanda muke yi mu nan ta kasuwar Kwari. Zaka zo zaka yi ka kai su waybill, zaka yi kai referring abun nan, 'yan mota suna ce ma abun ɗan sambo. Ko muna ce ma abun sabala.
Tabbas.
To shine. Yanzu misali su waybill da waye ɗin nan duk zaka iya samun da abun, kuma ba kuɗin ka zaka sa ba, kawai alfarma ce kuma da irin in kai ba rago ba ne zaka je ka abun nan. Ka sa haƙuri kuma zaka samu alkhairi insha Allah.
To kamar yadda ka faɗi dai, mu garin 'yan boko. Amma yanzu abu ya kai wanda har mai PhD kana iya ganin shi zaune.
Wallahi sosai fa.
Aikin ne babu shi.
Gaskiya babu aiki.
Ko da connection sai da connection.
Wallahi tallahi.
To kuma ga matasa, mu koma kan topic ɗinmu, matasa kowa ya ce maka aure.
Ka dai gani fi
Shi dai ya za a yi aure yake so yayi. Da ya haura shekara 24 da biyar da dai ya ɗan gama service ɗin nan, sai ya fara maka magana aure. Kuma suna son su yi aure, amma kuma babu wannan zeal ɗin na a hita a nema.
Income. Gaskiya dai.
To shi matashin Katsina, me ke faruwa da matashin Katsina?
Wallahi tashi kawai ya kamata mu yi, mu tashi mu nema.
Wasu sun ce ko sun tashi sun nema,
A ba su tashin suka nema ba ne.
Babu jarin yi.
Yawwa. To ai babu jarin zaka yi, jarin nan fa neman shi zaka yi, ba kana kwance zaka same shi.
Ta halin kaka mutum zai nemi jari?
Wallahi ta hanyar tashi ka nema. Ai Allah ma cewa ka tashi sai ya taimake ko kana kwance kawai za ka ga ma Allah, to ni fa Allah a bani jari fa. Allah dan Allah a bani jari.
To a ɗaura mu hanya misali.
Yanzu misali mu kasuwar mu yanzu, ni kaga yadda na fara, a shagon abokina na fara kasuwanci. Na je misali in aka sai da kaya, ba ma ni ke sa, lokacin da na fara zuwa ban da customers. Idan na saida, za a yi packaging kaya, za a ce, "Adamu, je ka kai can gurin." Zan je zan kai kaya, za a bani ₦200 duk packet guda ɗaya. In na kai packet ɗaya 200, za ka kai guda uku, wata ran guda biyar. Ka samu 600 ka 1,000 in baka raina ba. Dama har ka sai da haƙuri. To matsalar mu dai nan gaskiya za ga haba ni ai digiri garin ya zan je in kai
Yawwa, kuɗi fa nake so in yi lokaci guda.
To da wannan dai misali, yauwa, ka gama digiri ka gina gida, ka zo ka yi aure, ka ta yi hidimar ka, shikenan.
Eh, zan gina gida. To.
Kuma abin duk ba haka yake ba tsakani da Allah dai.
Gaskiya ne.
To a haka a haka zaka ga misali kana kaiwa kana kaiwa, wasu ma misali wani mutum ma zai iya zuwa ya ganka. Ai wannan yana da hankali, wannan yana da amana. Wani zai iya ɗauka shago ɗin gurungum ya ɗora ka. To ko ba haka ba dai, in kana yi kana yi kana yi, consistency ba ƙaramin abu ba ne a harkar komai na rayuwar nan. In dai yau da gobe ba wasa bace. Ana abu yau gobe yau gobe yau gobe, sai kaga Allah yana blessing abun. Daga si waybill ɗin sai kaga ka samu customers, ka zo kana saidawa, kai ma sai ka fara ba da waybill. Kaga an samu step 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 ahead kenan.
An samu an matsa, gaskiya ne.
To kaga ka matsa. Daga ba da wannan sai kaga ka zo kana wani abun, wasu wani abubuwan daban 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 daban. Har ka zo kai ma ka iya buɗe shago. Duk abin da ya faru da mu kenan. Daga kai waybill ka zo kana saida kaya. Yanzu kuma gashi Allah ya taimake ka buɗe shago. To Allah kaɗai ya san me abin da Allah zai iya maka a harkar kasuwanci. Ni dai wanda na sani kenan kasuwanci, kuma akwai kasuwanni da dama wanda za ka iya yi ba tare da sai kana da jari ba.
Gaskiya ne.
To kada wai mu tsaya mu ce wai sai an wani ba mu jari ko kuma mun samu wani jari. A'a, kai za ka tashi ka nemi jarin ka. Allah ne ke badawa, amma you have to be moving for you to get shi jarin nan insha Allah.
Wasu kuma suna cewa su dai arzikinsu yana cikin garin Katsina. Su motsa su ta wani waje ba su yarda da wannan zancen.
To ni hadisi ne ma ko menene, ai cewa aka yi ka bar garin ka, in dai arziki kake so ka bar garin ka, ka tafi wani garin ka nemo shi. Da mu ba a Malumfashi muka tashi ba, muka je ABU muka yi karatu muka abun nan, kuma ga mu a Kano, duk da dai ni mahaifina yana Kano. Amma dai misali rayuwa ta gaba ɗaya a Katsina take, a Katsina dai primary, a Katsina dai secondary, jami'a ce kawai na je Zaria.
Zaria. Yanzu kuma zama ya maida ka
Kaga misali sai in ce Malumfashi gaba ɗaya ni yanzu wallahi Kano kamar hajji haka nake ganin ta.
Tabɗi.
Billahi lazi.
Gaskiya da wannan.
To inda kake nema arziki ai can ne garin ka, fi sabilillahi.
Gaskiya ne, gaskiya ne wannan.
Ka gani?
To yanzu duk Katsinawa da ke ganin cewa za ga yawancin matasan Katsina suna ganin ai Kano ka Kano ni hayaniyar Kano ban iyawa da Kano waye Kano kaza kaza. Ku kuma kuka je cikin Kano ɗin nan da yau da gobe da a tashi a faɗi da har aka kai stage ɗin da aka kai yau.
Alhamdulillah gaskiya. Ai kawai yi fa kawai za a yi wallahi.
Gaskiya ne.
Wallahi yi kawai za a yi.
So abu na gaba kuma da na so mu ɗan taɓa cikin hiranmu shine yadda yanzu matashi ko da ya tashi aure cikin gari, za ka ga ko da bai da aiki sai a ce ai buga buga yake. Eh, a ɗauki yarinya 'yan uwa su yi mai lehe can a yi waye, sai a bashi yarinya a ce su je su yi ta haƙuri. Kai ma na san ka da wannan abin nan ɗin akwai yawwa.
Akwai wallahi akwai problems ɗin, abun na faruwa gaskiya, kuma abu ne wanda ya kamata a gyara. Da su iyayen da su matasan. Tunda yanzu tsakanin da Allah ka je kawai ɗungurungun ka ɗauko yarinya wanda Islamically cin ta shan ta komanta ya dawo kanka, kuma ka san baka da sana'a yi, baka da aikin yi. Tsakanin da Allah wannan ba zalunci ba ne? Su kansu iyayen ba su kyauta ba, kuma kai kanka ba kyauta ba. Duk da iyayen su ya kamata a ce ma sun hana ka. Amma iyayen su they are in the act of irin getting rid of their daughters za a ce ne ko ya abin yake.
Gaskiya ne.
Kawai so suke su kauda saboda su rage ma kansu responsibilities ne, Allah dai kaɗai ya sani. Amma dai gaskiya from all expectations abin da ke faruwa kenan.
Gaskiya ne.
A kauda su saboda a rage wasu abubuwan a cigaba da wani abun nan.
Sosai sosai abu. Kuma duk da haka wasu mazan sai ka ga in sun yi auren, instead of them su tashi a hita neman cewa responsibility ya hau ni, a'a, sai ka ga yarinya ita lokacin take zagewa.
To.
Place your order wance, place your order.
To ka gani yanzu dan Allah kai as a man sai ka zauna gida matarka ta je aiki ta dawo, kuma ta zo tana wasu irin wasu side activities, side hustle saka kuma. To kai irin ina self esteem ɗinka?
Gaskiya wasu yanzu kamar ba su da shi.
Namiji dai tsakani da Allah ai bai kamata ba. Irin misali a dama a musulunci ai cewa kai ka fi matarka abu uku, ita ma ta fi ka abu uku, ku haɗu a guri uku ko. To ya kamata ka fi matarka kuɗi, ka fi ta ƙarfi. Menene ɗayan ni ko? Ita kuma ta fi ka kyau, ta fi ka waye, ta fi ka waye. To irin abun nan dai kai dai babu dalili. Dalilin da za a ce wai kawai kana zaune gida baka aikin siɗi baka aikin saɗaɗa. Matarka ta je aiki ta dawo kuma wai ta ci gaba da wani side hustle.
Kai kuma kana nan sai to irin abincin ma sai ka zo na ka ci lahiya lau, baka jin komai, fi sabilillahi.
To a yanzu CEO, banda ma wanda ma ba su aikin, hatta aikin gwamnatin yanzu in za mu yi magana gaskiya, aikin da state government da yanzu bai zai riƙe maka iyali ba.
Bai riƙewa. Wallahi bai riƙewa fa gaskiya.
Har ma wani na federal ɗin dole sai ka ɗan haɗa da ɗan side ɗin nan. To wasu za ka ga mata tana ɗan aiki na state, shi ma yana aiki na state, an haɗu dai an ruha ma juna. An je aiki an dawo.
Amma kuma ai Ƙaruwa ake abin da za a duba kenan.
Yawwa. To instead of shi in ya dawo ya taya nema, sai ya tume majalisa. Ya je a ta hira.
Kuma kaga ba daidai ba ne. Yanzu a Kano wallahi akwai wani ɗan Bolt da ya taɓa ɗauka ta ni daga na je gidan wani uncle ina zai maida ni gida. Wallahi na ji bawan Allah na MSc gare shi. A ABU, ni ko a Kongo yake baby sai sa ban san shi ba.
To kaji.
Yake ce min ABU, muka yi ta hira da ya ji ABU na yi nima.
To kaji.
Yake ce min yayi digiri, yayi MSc, yana aiki ko a ina ne, amma albashin shi bai riƙe shi.
Kaji.
Ya ga irin bai kamata ya zauna haka nan ba. Sai ya samu side Bolt. Yanda da man nan ya ƙara tsada. Za ka ji wasu suna ai su ba za su iya Bolt ba, waye waye, ba a fita ba a waye, ko yaya ne dai ita sana'a kada kawai a raina. Bambancin Kano da Katsina kenan tsakanin da Allah, a nan gurin sun fi mu. Margin na riba ko yaya ne ba su raina wasu. Ko yaya ne ita riba kada ka raina. Su wani Elon Musk, su wani waye, su wani waye, duk wanda ka gani da kuɗi fa wallahi ya wahala.
Gaskiya ne.
To wallahi mu da ke zuwa kawai mu tattago aure. Ba fa ƙaramar matsala ba ce wallahi ga mu. Wallahi ba ƙaramar
To in za ka yi la'akari kuma Katsina wani irin gari ne wanda ban san me yasa kai dai baka investa a garin Katsina ba. Amma mu da muke ɗan tattaɓawa za ka ga cewa kasuwar kuma ba a bari mu da muke son mu yi kasuwa, ba a bari mu girma.
Ba a bari.
Ba a bari mu girma a kasuwar.
Hasada kenan ko?
Ba hasada ba. Kamar yanzu kai da ke business haka na fabrics, sai kawai in kira ka. Lola, turo man waccan yadin da ka ɗaura, yadi 10. Eh, kaga ka san ni, zai ga a ai ba ki matsala, zan turo ma kuɗin.
Wallahi.
To sai ka turo mai, ka ga kawai ka ba ganin story ɗina. Ko kuma mun zama ni da kai kawai abokan gaba.
Kuma kaga wannan ai ba daidai ba ne tsakani da Allah.
To ban san ko kuna fuskantar irin wannan challenge ɗin ba.
Ana yi Wallahi ana ba ma a Katsina ba ne. Akwai abubuwan da suke faruwa a kasuwa, wannan a kasuwa ne ai gaba ɗaya. Kasuwa ne abun na faruwa.
To ta ya kuke tackling irin wannan issue ɗin?
Kawai misali in wannan abun ya faru da kai in the first place dai ka san wa za ka yi ma irin wannan. Yadda ce take sa a yi har wannan ya faru ko. To idan kuma ya zo ya faru, in ka ga an samu wannan matsalar, kai kuma sai ka kiyaye. Da an ce ba a sarin mumini sau biyu a guri ɗaya. Kaga in aka yi maka wannan ka je ka ƙara koma, kai ka kai kanka.
Kai ka kai kanka.
Ko waye dai in ka ga an yi wannan ana ƙara dawowa, ka ce wallahi cikin fara'a dai cikin wani abun yi decline. Za ka ba shi shawara ya gyara, ya ci gaba da ba shi shawara, amma kada kayan ka su ƙara koma wurin. Gaskiyar magana.
Gaskiya ne. To, shi kuma hakan shi ma dai ya affecting wani wanda zai zo.
Eh to gaskiya sosai wallahi.
Saboda gaskiya mu yadda muke dai abin nan wa sai a hankali. Ka ba wani yau, gobe wani ya zo, sai ka ga kuma duka duk kamar kan waja ce. Ban san ko ku can da Kanawa kuna fuskantar shi ma irin wannan issue ɗin ba.
To gaskiya a Kano dai fa an san darajar kasuwanci daidai gwargwado, an san darajar kuɗin jama'a. Kuma kai da ke musulmi ma ba wai abun nan ba, balle ga musulunci ga wayewar boko dai, ai bai kamata ka taɓa kasuwancin wani ba kuma kai tunanin irin tunda kai ma za ka iya shiga cikin situation ɗin wata rana.
Gaskiya ne.
Kaga kai ma aka yi maka ba za ka ji daɗi ba, abin da baka so a yi maka kada ka yi ma wani.
Gaskiya ne wannan.
Shine kawai abun nan.
Gaskiya ne wannan. To yanzu mu da muke nan zaune muna so mu ƙara, na farko dai gashi muna son mu yi auren.
Yau.
Tabbas wannan akwai shi.
Kowa fa yana so. Wallahi kowa yana so. To ai misali ba an ce sai ka yi ba sannan za ka cika mutum. To ka gani?
Gaskiya ne. To muna so bi.
Yauwa.
Sannan kuma gashi muna ta kamuwa can mu kamo can mu buga buga can mu kaɗo can.
Wallahi. Matso duka dai a ta yi.
Ana ta abun nan. To ai rayuwa ce ƙara. Kai a matashin ma kai kaɗai a rana kana kashe sama da 3,000.
Wallahi wallahi.
To ya aka kaya da iyali?
To ai idan kai auren ba da dai ni ba wai na yi ba ne. Amma misali idan kai auren nan abubuwa za su sauƙaƙa maka yadda na ji dai. Wani malami ya ce sai kai aure sannan za ka samu wani financial intelligence. Za ka iya samun 1,000 idan kana in baka da aure za ka je kawai ka kashe ta gurin mai indomi.
Gaskiya ne.
Amma misali a ce in kana da aure ka san 1,000 nan kana da abinci a gida, to sai ka iya kashe 500 a wani guri, 500 ɗin sai ka adana. Kaga nan gurin aure ya ƙara maka ilimi. Auren yana da amfani. Amma kawai mu je mu haye mishi abin da ke faruwa yanzu, mu je mu haye mishi ne baka da ƙarfin da zaka riƙe mata, kai da kanka san baka kyauta ba. Saboda ni da yanzu misali in ga wani ya zo neman ƙanwata bai da ƙarfin da zai riƙe ta, gaskiya ba zan ba da shawara a bashi ba. Ba ni ke ba da ta ba, amma ina da say a cikin wanda za a ba da, to ba zan ba da shawara a bashi ba. Tunda dai misali abun nan dai an san cewa in fa ka ɗauke ta gidansa fa ka zo ka ɗauke ta, amana ce Allah ya baka da itan Da 'ya'yan da za ta kawo duka ƙarƙashin ka suke.
Gaskiya ne.
Ga ko kai bai kamata ma a ce ka je wai misali duk wani son yarinya da ke wani "I love you" duk ba shi bane. Ai "I love you" da gaske kawai ka tashi ka nemi kuɗin da zaka riƙe yarinya shine babban "I love you" wallahi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne wannan, gaskiya ne wannan. To, lokacin da ka je garin Kano kafin ka fara kasuwarka, ko kuma in ce lokacin da ka buɗe shagonka naka na ƙashin kanka, kuma ɗan kaɗo cikin hidimar kasuwa kuma ga masu son su buɗe kasuwa, su buɗe shago, ƙila suna da kuɗi amma sai su ga kai, in na buɗe fa akwai matsala.
Matsalan me?
Lokaci bai isa ta, kullum ina shago zaune. Ta ya ake sabawa da zaman shago? That is number one. Number two kuma, lokacin da ka buɗe, ta ya aka yi kai coping ma da kasuwar? Ta ya kuke coping da mutane? Ya dai mutum ke zama ya tsara kasuwar shi ta zauna yadda ya kamata? Challenges da za a ce kawai, ko mun ji Bature ce challenges da ka tattada a kasuwar, yadda dai har ka zauna ka gina ka gane eh to.
Lokaci yayi. Ba ai duka wannan duka points ɗin naka da one da two ɗin duka sun yi revolving ne akan experience. Sai kana da experience ɗin da zaka zo duka dai wani kafin ma ya je kasuwa yana da mu'amala da zai zauna da mutane. Mu'amala gaba ɗaya a rayuwa ma, ba a kasuwanci ba, tana da masifa amfani. In kana da mu'amala ka da mutane, zaka je zaka zauna da mutane lafiya. Matsalar kuɗi ba za ta haɗa ka da mutane ba, ko kuma irin duk da dai duk mu'amalar ka dole sai matsalar kuɗi ta ɗan shigo in dai kai da mutane. Sannan kuma akwai haƙuri, sai hard work, sannan sai addu'a. Shine kawai abubuwan gaskiya. Amma dai experience, it's one of the most vital abubuwa a kasuwa. Da akwai wanda za ga sun zo su ce maka suna so su yi kaza, za suna da kuɗin su, amma dai shawara suke nema. To kaga shawara dai da zaka ba su ita, irin an ce wanda aka mara yayi hankali ya fi wanda aka haifa da hankali. To kaga irin ka zo ka gani, a yi da kai yau da gobe da jibi, irin ka gaya abin ke wakana yau. Da ai in kana zuwa consistently shine zaka saba zuwa kasuwar.
Eh, gaskiya ne.
Haka saba ka je ka fita, irin ka tashi ka fita yau ma, irin a ce ka kwanta bacci, gobe ka kwanta, irin gobe ka san ba inda zaka je, irin to abin wani iri ma. Amma ka kwanta ka san gobe fa akwai inda zaka je.
Gaskiya ne.
Kana da ƙarfe kaza ka san zaka je kaza, ko da akwai sales ko irin akwai kasuwa ko babu kasuwa, ka san cewa dai ga gurin da ya kamata ka je. Wannan ma arziki ne a rayuwa wallahi, ni abin da nake tunani kenan.
To wani kuma me ya motivating ɗinka a lura kawai ka ga?
Wallahi Abokinmu ne. Tun muna 'yan yara a Malumfashi. Shi dai gaskiya gidansu 'yan kasuwa ne dama. Tun muna 'yan yara, tun muna primary school, za a ba su kuɗi, za a ce ga kuɗi su abin nan, za a ba su kuɗin breakfast, irin kuɗin da ake bada na break. Za a ba su kuɗi, shi zai ajana shi, ya buɗe 'yan ƙaramar kiosk, 'yar trader a cikin gidansu. Za a ba shi kuɗi da shi da 'yan uwan shi. 'Yan uwan za su je waje za su kashe, zai ce a'a, ba na za ku je ne. Ga abin nan, abin da ya san suna so. Tun can yana da wayan shi, abin da ya san suna so zai aje a gida a cikin kiosk ɗin shi. Ya ɗora 'yan riba shi, a ba su kuɗi tare, shi ya aje nashi, sannan kuma ya ƙwace na 'yan uwan shi. Ƙwacewa in the sense that ba wai ƙwace musu yake haka, in ya ƙwace zai ba su abin da suke, abin da za su je su siya, shi nan ya aje. Ya samu riba da 'yan uwan shi, ƙila abin da za su siya ɗin zai siya da ribar da ya samu da 'yan uwan shi. To irin tun can da dai gaskiya ya yi inspiring na daidai daidai gwargwado.
Na gane lissafin.
Shi ne kuma lokacin a Kano shi na gani.
Shi kuma bayan nan ya ci gaba kuma ya matsa ya tafi Kano.
Ya ci gaba ya je ATBU ya yi digiri ɗin shi, da ya dawo shi ne ya mun magana, aka ce Adam ya kamata ka zo kasuwa kama, tunda lokacin ina Kano ba abin da nake sai dai in je can shagon in game, in je kallon ƙwallo, abin da ke damun muke nan. Je kallon ƙwallo yanzu.
Sai ka fara shiga kasuwa kuma sai
Wallahi a shagon shi na fara zuwa haka haka, yau da gobe, yau da gobe, har Allah ya yi duk abin da ya yi.
Gaskiya ne. To, duk kusan ta kowane fanni mun ɗan tattaɓo. Abu ɗaya ne dai ba mu taɓo ba, masu son auren su ya kai social media a ga yanar gizo. Sai ga an kashe miliyan 10 a biki. Sai an gama an kashe miliyan 10 nan, ana gamawa sai ba wai ina cewa wai kar a yi shagali ba.
Kuma zo a gama. Ai shagalin kusan za a ce bai wani amfani
An yi shagali, an kashe miliyoyi, sai kuma ka ga angon ya an wuce ka da shi saman budget.
Fi sabilillah, to wannan ya ya kamata.
Ka gani, priorities.
Wallahi ai muna misplacing priorities a rayuwa. Kawai dai mostly dai gaskiya na muna yin abubuwa don mu burge mutane. Abin da ke cutar mu kenan kawai. A wanda ya kamata ka fara burgewa a rayuwa, ka burge kanka. Kuma kai abin da ya kamata. Shine kawai abin da ya kamata mu sani. Priorities ɗinka, ka san me ke damun ka. Amma wani auren social media, so auren ka je so duk bai da amfani tsakani da Allah. Mu da social media nan muke cin abinci, alhamdulillahi tana taimakon kasuwancin mu. Amma dai aure ba abun a kai wani social media ba ne a wani babba har a je a kashe miliyan kuɗi, duk ga abubuwa masu amfani.
Gaskiya ne wannan.
Wannan ba idea ba ce.
To, kusan dai mun cinye lokacin mu.
Malam Adamu, sosai dai a yi bankwana da masu kallon mu, kuma a ba da shawara, a kira ga kuma matasa masu kallon mu, tunda ku dai kun shiga cikin harkar nan tun daga waybill, ka ce yanzu ga kanan ka zama da a whole CEO Fabricaps, one of the youngest CEOs a Kantin Kwari insha Allahu. Kuma ga ka ɗan Katsina, kuna representing ɗinmu. Sai a yi bankwana da masu kallon mu, kuma a yi kira ga masu kallon.
Ok, to yanzu dai abin da ya kamata dai, tsakani da Allah, ya kamata mu tashi. Mu daina ganin cewa wani mun yi karatu ko kuma wani waye-waye kaza kaza.
Ka gaya masu wani course kai, wace makaranta kai.
ABU na yi jami'a. Na fara agric engineering, na canza course na koma geography. Kuma da na gama karatu ana tunanin zan yi aiki ne, aikin nan dama can dai gaskiya duk da ban hango ma kaina ga wani gurin da zan aiki ba. Ina yaro na ga wani likita, da na koma can na ga wani injiniya. Kuma duk ba to ka san Allah ne ke yin komai. To tsakanin da Allah ya kamata da yadda kake karatu ko wani waye ka dinga addu'a kuma ka tashi ka nema. Shine babban abin nan. Mu tashi mu nema. Katsina State ya kamata mu canza abin nan.
Aure bai yiwuwa ba aiki.
Fi Sabilillah, aure bai yiwuwa babu aikin yi. Aure da babu aikin yi ba wai abin nan ba ne. Fi sabilillah, ko aikin ma ka dan fara, akwai wanda suna fara aikin za ga sun je sun tattago. Ka fara aiki, dan samu guri, dan tsaya gam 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 ko yaya ne. Sannan sai ka dora maka kanka auren. Responsibility ne ba dan ƙarami ba. Ina magana dai kamar na auren da, amma dai ban yi ba. To tsakanin da Allah tashi ya kamata mu yi da addu'a da hard work, sannan kuma da neman shawarwari da irin dai wanda kaga suna abu ka dinga tambayar su, ba wai matsala ba ne. Ba kuma abun nan ba ne da ya abun ke da suna ego ne ke damu wasu mu tsakani da Allah. Ya kamata mu gyara.
To mun gode ƙwarai, Alolo Fabricaps, mun gode ƙwarai.
Allah ya mana jagora.
Amin ya rabbi.
Allah ya ba mu sa'a gaba ɗaya.
Amin, amin. To alhamdulillahi, duka-duka ƙarshen hirar tamu da Adam Muhammad Adam kenan, wato Alolo Fabricaps, founder Alolo Fabricaps. Kun ji duk wani abu da za mu tattauna, ya ba da shawarwari ga masu son su yi aure ga kuma masu son su fara kasuwa. Masu son su yi kasuwa babu jari suna cewa ai rashin jari ke sa su zauna haka nan, an yi karatu ga kwalin nan shekara 4, 5. Dan Allah akwai businesses kala-kala. Alolo yana dealing da yaddika, ya ba da shawara akan business ɗin shi, ni kuma yana dealing da gidaje da abin da ba a rasa ba, da hilaye da abin da ba a rasa ba. Kasuwa ce wadda kana zaune za ka kira waya, eh, two bedroom ake nema, ka kira, ba gidanka ba ne ba, ɗan samu ɗan abin da aka samu 10,000, 20,000. Kakka ce za ka zauna haka nan, ka wuce age ɗin da in dai kana da kwalin university, ka wuce age ɗin da za a ce gidanku komi za a yi maka. Matasan garin Katsina, mu tashi tsaye mu fita mu nema. In dai muna so mu yi auren nan, mu riƙe responsibility, sai mu je kafin mu je mu yi aure. Mun gode ƙwarai da gaske. Kusance tare da mu, muna nan Khalil Rahman Plaza, shop number B18, kuma sannan za ku iya bin mu a shafukanmu na social media.